Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Maza da Mulki na marubuciya Fatima Isa, wacce aka fi sani da Mrs. Umar, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Amma Modibo Zaitun, I said keep quiet. Hannu ya ɗaga mata, baki ta saki tana kallon shi, sannan ya umarci ni da ta tafi ɗakinta. Ita kuma suka bar ta a tsaye kamar ice. Kuka ta fashe da shi ta nufi ɗakinta da gudu tana kuka. Zaitun, shawara ɗaya da zan baki ita ce kawai mafita, ki je ki zubar da cikin nan don samun kwanciyar hankalinki, maybe mijinki ya so ki. No, I cannot do this. Laifi zai yi yawa, laifi biyu, ga laifin abin da na aikata, ga laifin zubar da ciki. No, I can never do this. Zaitun, ki yi tunani, wannan damar ce kawai zai sa Modibo ya so ki, idan ya so sai ki nemi gafara wajen Ubangiji. Duk zuciyarta ce ke bata wannan shawarar. Shiru tai tana tunanin shawarar da zuciyarta ke bata. Daga baya ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Okay, I will do anything in dai har zai sa Modibo ya so ni ya janye maganar auren shi da Hindu." Washe gari Balatoni ne da Hindu zaune a saman dining table, ga abinci nan a gabansu, sai fama yake da ita amma ta ƙi ta kula shi. A hankali hawaye ya fara bin fuskarta. Ya salam, haba Hindu, me abin kuka a nan daga magana? Cikin muryar kuka ta fara magana, ya Modibo, dole ne na yi kuka, ka san ko wace ce Gimbiya a wajena? Ni baiwarta ce. Bai kamata a ce a sanadiyyata za ta dinga zubar da hawayenta ba. Bayan ni baiwarta ce, ba ni da wata daraja a gare ta. Ɗan shiru ta da maganar da take yi yayin da suka ƙura wa junansu ido suna kallon juna. Murmushi Balatoni ya yi kafin ya cize lips ɗin shi. Sanin kanki ne Hindu, ba ni da wata mafita da ta wuce yin hakan. Please Hindu, ki daure ki ida cika min alƙawarin da kika ɗaukar min. Ba don ni ba, don Allah za ki cika min. Shiru tai tana tunani kafin daga baya ta ɗaga kanta. Alright, zan iya cika maka, amma wallahi ina tsoron abin da zai biyo baya. Ki cire duk wani tsoro a zuciyarki, babu abin da zai faru. Murmushi ta yi mishi mai cike da gamsuwa. Zaitun ce ke sakowa daga sama a hankali kamar mai tsoron taka ƙasa. Hijabi ne a jikinta yau har ƙasa, daga nesa ta hango su. Take ta ɗauke fuska kamar mai shirin kuka. A haka har ta isa wajensu, cikin girmamawa Hindu ta gaishe ta. Fuska ta yatsuna kafin ta dubi Balatoni cikin murya mai daɗi ta gaida shi, ina kwana? Ko ya kalli inda take sai dai ya amsa mata a taƙaice, lafiya. Jiki a sanyaye ta fara magana don jin amsar da ya yi mata. Dama ina so zan fita ne, zan je. Bata ƙarasa ba ya ɗago kai yana kallon ta, ganin haka ya sa ta yi shiru tana kallon shi. Juyawa ya ci gaba da cin abincin shi cikin salo na masu aji. Sai da ya kai cokalin abinci a bakin shi kafin ya kalle ta. Ya yatsuna fuska ya ce, "Alright, you can go anywhere you wish to go because da da kike fita kina tambayar izini na ne, so yanzu ma kina iya tafiya. Wish you safe journey." Sakin baki ta tana kallon shi, take hawaye ya fara fita a idanunta. Cikin sanyin murya ta fara magana, Modibo, why are you doing this to me? Did I deserve this from you? Ya kamata ka fahimci cewa wannan ƙaddara ce a gare ni. Ka taimaka min, ba don ni ba, ka yi haƙuri ko don cikin da yake jikina. Murmushin takaici ya kafin ya girgiza kanshi alamar jin haushin maganar da ta yi mishi. Cikin zafin zuciya ya fara ba ta amsa. Wow! Kina kiran wannan da ƙaddara? Wannan ba ƙaddara ba ce, ra'ayinki ne. To me ya alaƙata da cikin da ke jikinki? Modibo, please, listen to me. Cikin ɗaga murya ya daka mata tsawa, stop Zaitun, just keep quiet because I don't want to hear anything from you. I have already told that I must marry Hindu, so why are you still disturbing? And this is my last word to you. Modibo will marry Hindu. Cak ya tsaya da maganarsa saboda ganin Adda da ya yi a gabansu, gaba ɗayansu jikinsu ya ɗauki rawa. Ba kamar Zaitun da ta tabbatar da Adda ta ji komai da suke faɗa. Adda, sannu da zuwa, dama za ki zo shi ne baki faɗa min ba. Tsaki Adda ta yi kafin ta juya da sauri ta fita daga falon. Take Zaitun ta sulale a ƙasa ta fara wani irin kuka mai cin rai. Na shiga uku. Shi kenan yau asirina da yake rufe zai tono. Da wane ido zan kalli mai martaba? Take ta ba Hindu tausayi duk da ta san ita ma tana cikin matsalar da ta fi ta Zaitun ɗin. Dama Adda ba son ta take ba. A hankali ta iso wajen Zaitun tana shirin kama ta, da sauri ta ɗaga mata hannu da niyyar dakatar da ita. Dakata Hindu.
Kada ki kuskura wannan dattin hannun naki ya gigin taɓa jikina. Harara Balatoni ya watsa mata kafin ya ce, wannan shi ne matsalarki, kaɗan ma kika gani yarinya. Shiru tai tana kallon su don ganin kwata-kwata ya rufe ido sai rashin mutunci yake mata. After one hour, Zaitun kuka take har yanzu Balatonu ko ya ce ta ci kanta bai ce ba. Wayar shi kawai yake dannawa cikin kwanciyar hankali. Da alama kukan nata daɗi yake mishi. Cak ya tsaya da danna wayar da yake don ganin sunan mai martaba na yawo a screen ɗin wayar. Kamar yadda ya saving sunan, a hankali ya ɗaga kiran. Ko gaisawa ba su yi ba mai martaba ya faɗi abin da zai faɗa mishi. Modibo, ko me kuke yanzu ku zo ku duka, ina son ganin ku yanzun nan. Modibo bai ba shi amsa ba, ya ji kawai ya kashe wayar shi. Take ya faɗa masa abin da mai martaba ya umarce shi da ya yi. Yanzun, turƙa shi. Saura kaɗan Zaitun ta yi mutuwar zaune saboda ta san Adda ta faɗa wa mai martaba duk abin da ya faru. Shi ya sa ya ce su zo. Tashi suka yi suka kama hanya yayin da Zaitun da Hindu jikinsu ke rawa. Saboda Hindu ta san yau abincinta ya ƙare a gidan. Bayan sun shiga motar ya ja da gudu, ba su wani ɓata lokaci ba suka isa masarautar Turaki. Babban falon mai martaba suka nufa. Suna zuwa suka ga kowa zaune a falo, da alamu su kaɗai ake jira. Bayan sun gaisa mai martaba ya gyara murya kafin ya dubi Balatoni ya fara magana. Modibo, duk na ji abin da ke faruwa tsakaninka da Zaitun. Shi ya sa na tara wannan taron don kowa ya ji da kunnensa. Na ji kana shirin auren Hindu, to masha Allah ba zan hana ka ba, amma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Salatin da Gwaggo da Iya suka ɗauka shi ya sa mai martaba ya shiru yana kallon su. Fatsima, shi kenan yau asiri zai tono. Dole yau za mu buɗe wannan ɓoyayyen al'amarin tun kafin abin da ba ma so ya faru. Dole ne Dije yau mu tona wannan asirin. Gaba ɗayansu suka juya suna kallon su iya don jin abin da za su faɗi. Mai martaba ne ya magana a taƙaice, Gwaggo, Iya, me ke faruwa ne? Wane irin sirri ne wannan? Za ku faɗi ai ya kamata ku bari mu gama da wannan matsalar. Kafin nan sai ku faɗi abin da za ku faɗa. Bashir, wannan sirrin shi ne ke da alaƙa da wannan maganar da yau dole sai mun tona shi, cewar Gwaggo. Iya ta ce gaskiya ne, domin kuwa Hindu da Modibo babu aure a tsakaninsu. Take ɗakin ya yi kamar an ɗauke wuta. Gaba ɗayansu suka zaro idanuwansu waje ba kamar Hindu, Modibo da Zaitun. Hausawa sun ce ranar wanka ba a ɓoyen cibi. Iya ta gyara zamanta kafin ta ce, Bashir, yau dole za mu faɗa maka abin da muka daɗe muna ɓoyewa. Hausawa sun ce ranar wanka ba a ɓoyen cibi, don haka yau za mu tona wannan sirrin da muka daɗe muna ɓoye shi. Ko ka yarda ko kar ka yarda, ya zama dole mu faɗe shi yau. Duk maganar da take yana fuskantar mahaifiyar tasa, yayin da duk jama'ar ɗakin suka baza kunne suna jiran su ji abin da za ta faɗa. 1986 Lokacin da ba zan taɓa mantawa ba a rayuwata ba, a lokacin da Bahijja na ɗauke da cikinta na farko. Wanda duk jama'ar da ke masarautar nan sun yi murnar samun cikin, babu kamar mai martaba Turaki. Sannan yana raye. Ya yi murna sosai da ganin Bahijja ta samu cikin, wanda a sanadiyyar haka ne ya sa mai martaba Turaki ya ƙara son Bahijja. Tun da Nana ta ƙyalla ido ta ga Bahijja na ɗauke da ciki ta kasa zaune ta kasa tsaye. Babu inda bata je ba don ganin cikin ya fita amma bai fita ba. Ranar da na gano abin da take ciki hankalina ya tashi sosai. Take na zo na samu Bashir na faɗa mishi gashi gashi abin da na ji Nana na shirin aikatawa. Amma da yake baya cikin hayyacin shi sai ya ƙi yarda da maganar da na faɗa mashi. Ya amsa ne kawai da to saboda a matsayina na mahaifiyar shi, amma bai yi wani abu a kai ba. Tun da na gano haka na matsawa Bahijja ta sa a kawo mahaifiyarta wato Fatsima domin ta dinga kulawa da ita. Bayan Fatsima ta zo duk na faɗa mata abin da ke tafiya, ta tsorata sosai da jin hakan. Amma na ba ta haƙuri ta haƙura, duk inda Nana za ta shiga sai da ta shiga domin cikin Bahijja ya fita, amma cikin hukuncin Ubangiji ya ƙi fita. Ana haka cikin Bahijja har ya shiga wata 9, wato watan haihuwarta. Tun da Nana ta tabbatar da Bahijja cikinta ya shiga wata 9, hankalinta ya sake tashi. Take kaiwa tana kawowa. Wata rana na fito daga ɗakin Fatsima mun gama hira zan koma ɗakina. Kawai na ji Nana na waya, ban san da wa take wayar ba. Abin da kawai na ji tana faɗa mashi shine Idan ta haihu ka tabbatar da duk yadda za ku yi ku yi don ku kashe abin da ta haifa. Ba na son abin da ta haifa ya rayu. Ni ma ban haihu ba, to babu wadda ta isa ta zo ta haihu a masarautar Turaki. Abin da na ji tana faɗa kenan. Tun da na ji haka hankalina ya sake tashi. Take na koma na faɗa ma Fatsima duk abin da na ji tana faɗa. Bayan an yi wannan ya wuce da sati ɗaya Bahijja ta fara naƙuda, haka muka ɗauke ta muka kai ta asibitin FMC. Muna zuwa bata wani ɓata lokaci ba Allah ya sauke ta lafiya. Dama tun kafin a kawo ta asibitin na kira Dr. Abdul na faɗa mishi duk abin da ya faru. Sannan shi ya tsara mana duk abin da za a yi. Bayan ta haihu Dr. Abdul ya fito ya faɗa mana gabaki ɗayanmu har da ku cewar Bahijja ta haihu ɗa namiji, sai dai bai zo da rai ba. Babu wanda bai ji mutuwar ɗan nan ba. Sannan mai martaba Turaki ya ce kawai a rufe shi nan cikin asibitin, ba sai an kawo shi gida ba. Daga mu har dakto mun ji daɗin hakan da ya ce. Bayan mun koma gida muka sake dawowa ni da Fatsima. Sannan Dr. Abdul ya nuna mana abin da Bahijja ta haifa, mun yi murna sosai, sannan muka yanke shawarar za mu ba da rainon shi, idan ya kai shekara 2 sai mu amsa. Haka kuwa aka yi. Dr. Abdul shi ya amshe shi ya kai wa ƙanwarsa, shi ya ba shi suna da Yusuf. Sai da ya cika shekara 2 sannan Fatsima ta zo muka je muka amshe shi, muka yanke shawarar Fatsima ita za ta ɗauke shi. Sannan duk wanda ya tambaye ta ɗan waye ta ce ɗan wata ‘'yar uwarta ce da ke Cameroon ta ɗauko. Sannan Fatsima ta ba shi suna da Modibbo saboda sunan mai martaba Turaki ne aka ba shi. Modibbo dama ɗan sarki ne? Gaba ɗayansu suka haɗa baki cikin tashin hankali. Gwaggo yanzu ita ta amshe maganar ta ce tabbas Modibbo shi ɗan Bashir ne. Duk ɗakin jikinsa ya sanyi don jin wannan maganar, amma ban da Adda da ke ta raba ido. Cikin sanyin murya mai martaba ya ce to kun ce tsakanin Hindu da Modibbo babu aure. Ko za ku faɗa min dalili? Dole ko za mu faɗa maka, domin kuwa abin da ya faru shi ne. Da sauri Gwaggo ta tsaida iya ta hanyar ɗaga mata hannu, dakata Dije, ni ya kamata na ba da wannan labarin. To Fatsima. Duka ɗakin ya shiru suna jira su ji abin da Gwaggo za ta faɗa. Tun bayan haihuwar Bahijja ba ta ƙara haihuwa ba har kusan shekara 10. Hankalinta ya tashi sosai, ba ma ita kaɗai ba, duka jama'ar masarautar nan. Har ana tunanin ba za ta ƙara haihuwa ba sai da ta cika shekara 12. Kwatsam rana ɗaya Bahijja ta wayi gari ba ta da lafiya. Bayan an kai ta asibiti Dr. Abdul ya tabbatar da tana ɗauke da ciki. Murna ba kaɗan ba aka yi, sai dai a lokacin mai martaba Turaki Allah ya yi mishi rasuwa. Ai kam tun da Nana ta samu labarin Bahijja ta samu ciki, hankalinta ya sake tashi sosai. Burinta kawai ta ya za ta samu ta nakasa Bahijja, sai dai tun da Bahijja ta samu cikin ba ta da lafiya kullum laulayi take. Hakan ya sa na sake zuwa na zauna da ita. Lokacin da Bahijja ta fara naƙuda muka je muka ƙara samun likita don mu ƙara yin irin na Modibbo, sai dai wannan karan Dr. Abdul ya ce ba zai yi ba saboda Bahijja na ɗauke da ciwon zuciya. Idan har aka ƙara ce mata cikin da ke jikinta bai zo da rai ba, za ta iya samun matsala. Ana iya rasa ta baki ɗaya. Tun da muka ji haka muke neman mafita. Ranar da aka kai Bahijja asibitin haihuwa ranar aka kai ƙanwar Dr. Abdul, wato wadda ta raini Modibbo. Sai dai ta riga Bahijja haihuwa, tana haihuwa Allah ya mata rasuwa. Mun yi jimamin mutuwarta sosai, ba a daɗe ba Bahijja ta haihu. Lokacin da ta haihu Dr. Abdul ya kawo shawara a musanya yaran tunda duka mata suka haifa, muka ce mishi babu matsala. Ya ce ba wata matsala. Daga baya ya ce dole ya ce yarinyar marigayiya ta rasu domin a sami yarinyar Bahijja ita ma ta girma cikin masarautar mahaifinta. Amma dole a kai ta gidan marayu, idan ta yi wayo a amso ta. Haka aka sauya Zaitun a matsayin ɗiyar Bahijja Hindu. Ta dawo a matsayin baiwa. Bayan ta cika shekaru 2 muka amso Hindu a gidan marayu. Hindu ita ce ɗiyar Bahijja ba Zaitun ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaba ɗayansu suka ɗauki salati. Wannan wani irin ɓoyayyen al'amari ne mai cike da rikitarwa. Yanzu dama Zaitun ba ita ba ce ɗiyata, ɗiyar ƙanwar Dr. Abdul ce? Ya salam. Cewar mai martaba, take duk jama'ar da ke ɗakin jikinsu ya sanyi, hawaye ke ta zuba a fuskar Hindu. Zaitun, Modibbo, mai martaba ya ce yanzu kenan Zaitun ita ma babu aure a tsakaninsu? Akwai aure a tsakaninsu mana, ko ka manta? Da sauri suka ɗago kai suna kallon mai maganar.
Yauwa Dr. Abdul, gara da ka zo a yi wannan maganar da kai, cewar Gwaggo. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.